Wallahi wani yana iya zuba ma yaran shi kuɗin shekara 10, bai iya, bai iya. Amma da zarar ya ga wata fitattar budurwa ta zo, karkarwa yake. Wanda ya kawo mishi albishir masu ya ce jika 10 ce wannan kashin goro. Mun mai da rayuwar mu wasa, mun mai da rayuwar mu shirme, mun ɗauki tafarki na Yahudawa, mun ɗauki tafarki na Nasaru. Ga alheri Allah ya kawo mana, amma na alherin da yawa ba su amfanuwa da shi. To mi za mu ce ma Allah? In aka tada mu, mi za mu ce ma Allah? Shi yasa sai ka ga mutum 100 ya mutu a wanga zamani, 100, 100. Wallahi da kyal ka samu wanda za ka je na yana kalmar shahada zai rasu. Duka ma cuwa-cuwa ta yi wa cikinmu. Da kyal a samu biyu ko uku wanda za ka ji mutum ya ce la. Su kuma mutanen da ba wuya ne ka ji mutum ya yi shahada ya ce la ilaha illallah kuma ya rasu. Ko mutum yana sujada ya faɗi, ko ya yi ruku'i ya faɗi. Na yanzu ha sai dai na bakin shago mala'ika ya soke shi, ko ya ta yi dushi daga fitsari ya faɗi, ko ya kwanta daga shi da matar shi da safe kawai babu shi. Irin mutuwa na bayan Allah mai tsada a cikin mutane ta yi wahala, sai mutuwa wadda ba a shirya ba, saboda addinin ne muna mishi riƙon wasa. Abubuwan da suke ɗauke da addinin ana wasa da su. ‘Yan uwa musulmi, wallahi mu koma ga littafin Allah. Sai mu muka mai da Qur'ani, wai in aka maka mutuwa ka kiddo kuɗi ka ba malamai a sauke. Wannan abin da ake yi haramun ne. Kuɗin da ka ba da haramun ne, wanda ya karɓa haramun ne, taron da kuka yi haramun ne. Saboda ni ba a samu ba mutumin kirki a duniya kaf wanda in aka yi rasuwa ya tara mutane ce a sauke ma dan uwan shi Qur'ani, babu shi. In ka isa ka kawo. Shine muke ce ma bid'a ma anzalallahu biha min sultan. Malamai ne yan cuwa-cuwa suke sun su lura ku ba ruwanku da Qur'ani, suka fuddo shi suna muku cuwa-cuwa. Jika 70, jika 40. Kana da wasu kayan ka ka tai command, kana so su zo kayo ta fraud kinka da wani waye, sai ka tara malamai su sabke maka Qur'ani ayi yanka. Wasaka wasaka. Wannan mutane sun bar tafarki na gaske, sun sai an ɗora su bisa tafarki mai muni. Wa ya ce ka karanta ma mamaci Qur'ani? Mamaci in ya mutu abin da yake iske shi addu'a, babu kama addu'a. Allahumma ighfirhu, Allahumma arhamhu. Wannan ba malamin da zai ce addu'a ba ta iske. Addu'a ma ta yi karatun Alkur'ani ga mamaci, ta yi amfani. Addu'a ta yi amfani ga mamaci akan karanta mishi Qur'ani. Shi yasa annabi iza adkhala al-mayyit fi qabr waqa fa ala qabrihi. Manzo Allah in mutun ya riga ya rasu sai ya tsaye ga kabarin shi yana addu'a, addu'a, Allahumma ighfirhu, Allahumma arham. Sai kuma abin da za a iske mamaci menene? Inda yana duniya yayi alheri, ya taimaki mutane, yayi abubuwa da yawa, yayi makarantayya barkatai ga suna. To duk abin da ake a wannan wurin yana mi yana iske shi. Amma babu inda aka ce bakka da alaka da ni, ni ba kai ka ahe ni ba, kai ba ni na ahe ka ba, ba dan uwana ba, ka zo ka karanta Qur'ani. Ayi karatun Qur'ani ibada ce, wanda ya karanta shi ake ba lada. Kaga sun yi karatun su, su dai daman ba su lada, saboda ba dan Allah ba suke, mi suke yi? Kuɗi ne suke so. Shi yasa wani ba Allah yana jin shi wangakin shi ya huce da lokaci ya ƙure da na dan bara tarihin shi, wanda ya suka yi sabka aka ba su shikka biyu ya yi rigima ya ce bai raba. Kaga abin an mai da Qur'ani ne kasuwanci. Ole an sabko shi da ya zama mana shari'a, sai suka mai da shi ne abin neman kuɗi. Wannan su ne mugayen malamai. Innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhumullah Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamah wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Allah yake cewa su ne kuma ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Wa inna minhum lafariqan yalwuna alsinatahum litahsabuhu min alkitab wama huwa min alkitab wa yaquluna huwa min indillah wama huwa min indillah. Kidi inda Allah yake raddi. Wa yaquluna ala Allahi kaziba, ala Allahi alkaziba hum ya'lamun. Sun san ƙarya ce, Allah bai sa. To yanzu mutane kawai sun mai da Qur'ani in an yi mutuwa a fuddo a karanta, a karanta wani dala'ilu, a yi wane ne, ya an mishi matsayi ya zama shugaba, ko har hatta ka yi gida ka kawo malamai su sabke Qur'ani bid'a ce, babu shi. Duk ko malamin sunna kaga ya zo, a wai ka yi gida a sabke muku, wallahi shi ma ya zama dan bid'a. Ba inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin sahabbai suka yi shi. Wani sai ya ce, a ba ku son Qur'ani ne. A'a, Qur'ani muna son shi, kuma Allah shi ya faɗi ga yanda za a yi mu'amala da shi. Manzo Allah kuma a aikace ya yi mu'amala da shi. Shi yasa Annabi ya ce, khuzu anni manasikakum, ku koyi addininku a gare ni. Wannan shine, ba a yi shi ba don neman kuɗi. Mutanen da ko kuɗi ka ba su akan karatun Qur'ani ba su amsa. Duk aiki ma na addini ba su amsa kuɗi. Ta suke aikin wane ne? Aikin Allah ne. Yanzu ne mutane suka lalace, har a koro yaro daga makaranta ba. Ko ba haka ba ne? Ana neman kuɗi yanzu. Amma da ba haka ba ne. To wannan shi ma duka yana daga cikin ɓata hanyar Alƙur'ani mai girma. Saboda haka wajibi ne dukkan musulmi ya yi nazari, ka tai gida ka tuna, kana cikin masu neman ilimin littafin Allah ko ɗan fada ne, ɗan yawace yawace. Me aka yi, me aka zo? Wallahi to in dai kai ɗan yawace yawace ne, ba ka zuwa karatun Qur'ani, to wallahi akwai matsala tsakaninka da Allah gobe kiyama. Labudda insan ya te nemi ilimin Alƙur'ani. Dole ne, dole ne, ko alif alif ake koya maka, alhamdulillahi rabbil alamin ya isa. Gobe ka zo a gaya maka arrahmanir rahim ya isa. Bakara, ɗan adam a shekara, shekara tana da kwana 360. In ana maka aya guda guda, aya guda guda, guda guda kullum, to shekara guda ka hardace Suratul Bakara izihi 5, wadda Annabi ya ce duk wanda ya hardace ta, ya yi aiki da ita, gobe kiyama Allah zai mishi girgije, inuwa, inuwa za a maka. Ranar da rana za a kawo ta gurin kan mutane, tana tafasa ƙwalluwa, kai ban da kai. Amma ka baro alheri mai yawa wannan. Ka shiga wani kale-kale nazari, wani kallon salula, ba a karatu. Sai mutane suka rudu. Akwai wanda yake gani shi daga ya tafi Makka ya gama komi da komi. Yau ga Makka ta zamani, Makka jahilai, tun bai san komi ba. A tattara jahilai a biya musu Makka su tai, 'yan tsubbu su tai, wannan duk ba haka ba Allah ce. Mutum ko sallah bai iya ba ya tafi Makka. Wani kalmar shahada da kyau ma, wani labbaika ma bai iya ta, kuma ya tafi Makka. Wannan wata irin hayaniya ce wannan. Wannan abubuwa ni ka rasa ma me zaka fassara su. Wallahi tallahi. Wanda baya da kuɗi, Allah bai ɗora mishi zuwa Makka ba. Kai, dan kana da kuɗi, sai ka ce wa mutum, to shirya bana ha gabas zaka, gabas. Gabas za. Shi gabas kin nan, mutumin ne yana gidan haya. Ɗiyan shi bai biya kuɗin lakwalkinsu ba. Bai biya kuɗin makaranta, kai la'alla ma bashi a kan shi. Ka tilasta mishi dole sai ya kai Makka. Wani bi mawadata suna haka kawai da a ce, ai, wane ya kai shi Makka? Sunan sai ya ƙara hutawa. Ko ba haka ba ne? To ya kamata mutane su riƙa kyautata aikinsu. Ku yi aiki wanda za ku samu alheri gobe lahira. Alheri gobe lahira. In babu wannan alheri, babu karatu, ba a kula da ilimi, babu ruwanmu da shi, addinin namu bayi. Bayi. Shi yasa wallahi Qur'ani alheri ne, tsira ce duniya ga lahira. Wanda ya yi shi kuma ya aiki da shi, To ya yi kowa a duniya. Sahabbai, in mutum ya mutu, in an yi mutuwa, maza Allah tambaya yake, wane ne ya hardace Qur'ani a cikinsu? In za a sa su shahidai, sai a ce ku sa wanda ya yi yawan Qur'ani, ku sa shi gaba. Kuma a talimanci, wanga ya hardace rabi, wanga ya hardace kamil, wanga ya hardace, sai manzo Allah ya ce ya ummun nas aqra'uhum maza li kitabillah. Wanda yayi shugabanci, hatta shugaban ƙasa, in son samu ne mai har da alqur'ani ya kamata, wanda ya san hukumce hukumce. Ta amma muna Nijar ga muna har kiristoci ma suke jagorancin addini, suke jagorancin lakwal. A wannan duk error ce. Haka addini za a yi ta mai da shi baya ba. Musulmai, ku ne za ku kama addinin ku, ku ɗaukaka shi. Addini shi yana so ku ɗan takulo shi, shi sai yi sama da ku. Amma an kuka kwanta, shi ma sai ya kwanta a ƙyale. Ana cewa hatta yanzu ƙasashe namu na Nijar wannan da lakwalolinmu, aka ce za a sa tarbiyya ta musulunci a ciki, bayan sun yi shekara da yawa tarbiyyar fir'auna ce ake ta yi, sun ga ba ci gaba, yanzu ana so a sa ta musulunci. To a yanzu kuma akwai wa'anda su ba sa so a yi haka nan, ba sa so. Wasu musulmai ne, wasu ba musulmai ba ne. Musuluncin nan ha aiki yake so. Sahabbai aiki suka yi, ko ba haka ba ne? Aiki suka yi da kyau. Akwai wanda ya rasa uwar shi, ya rasa uban shi, ya rasa dukiyar shi, ya rasa ran shi. Akwai sahabin da ya fita jihadi ba bai dawo ba, namun daji suka cinye shi. Kai kuma kana nan ba naman da ya cinye ka, ka cinye lokutan ka kawai a banza o. Ka yi jiki mai kyau, amma gashi za ka tai ƙasa, ka yi ƙiba, ka yi maski, tsutsa ta cinye ka a banza a ba fa'ida. Akwai mutanen da in suka mutu, wallahi ƙasa ba ta cin su. Daga cikinsu aka ce ladan wanda ya shekara 12 yana kiran sallah baya amsa kuɗi tsakanin shi da Allah. Manzo Allah ya ce wannan mutumin in ya mutu ƙasa ba ta cin shi. Ba ka zuwa ka zama ladan dan ƙasa ka ta ci jikinka. Gaya mini wanda aka ce ya tara duniya ƙasa, su ne mun babu aula ƙasa ta cinye su. Barantana zamanin ga yaki halal yaki maza, yaki halal yaki halal. Kalla ka samu. Maza Allah yake cewa ya fi alal nasi zaman, wani zamani zai zo ma mutane da kyal ka samu wanda mutane, ya fi alal nasi zaman zai zo ma mutane a wurin dukiya, mutane la yubalul mar'i bima akhadha, mutum babu ruwan shi ta ina ya samu dukiya, a halalun am haram, halal ce ko haram. Wannan zamani muna cikin shi kuma mu cikin shi, babu ruwanka, kai dai a samu. Kuma ya ka zo cikin masallaci kai kane ka ne ka riƙa nuna kai ne ma Abubakar Siddiq, kaman ba a san ka ba. Ba haka nan. Amma in kana Qur'ani, kana zuwa wurin makaranta, ana addu'a tare da kai, Allah sai shirye ka, ka zamanto mutum na ƙwarai wanda binke nisanta ɓanna, wanda babu ruwanka da hatta zaka gani wai a zamanin ga wanda ma su bu san komai ba cikin addini, kuma su za su shiga gaban su jagoranci addini. Duk abin ma wallahi yana taɓa ƙwalluwa. Kai da kai karatu ka san hukunce hukuncen shari'a, wani zai zo ce maka aga abin da zaka ka san ku masu Qur'ani sun zama shara. Kuma me yake kawo musu haka? Kwaɗai. A ba su, a ba su kwaɗai. Malamin yana da kwaɗai, yana kwaɗan abun mai kuɗi, yana kwaɗan abun sarki, yana kwaɗan abun shugabanni ko wani matsayi. To ka ƙasƙanta shikenan. A wurin Allah ma haushi kake ba shi, saboda abun duniya ne kake ka karanta ne dan a baka, ba Allah ba ne kake ba. Magabata ba su yarda akan karatun Qur'ani su amsi dala. Imam Ahmad ibn Hanbal, lokacin da aka kama shi, aka ba shi wahala, aka nema a kashe shi, Allah ya kuɓutar da shi. Allah ya kashe wancan sarkin. Sarki na baya da ya zo, da aka fiddo Imam Ahmad gidan kaso, aka ɗauko dukiya mai yawa aka ba Ahmad bin Hanbal, ya ce ma ɗiyan shi kan wanda ya ci ta. Ya ce ma sarki, ka tai ka kai ta inda za ka kai ta, ba dai gidan Ahmad bin Hanbal. Magabata haka suke na da, malamai na da, ba ka ɗauko wata guntuwar sadaka ka ba su, ko kallo baka ishe su. Ko ba haka ba ne? Muha a malamai za ga a suna faɗa saboda waina.
Ko ba haka bane? Wannan yana rafka wannan, wannan yana rafka wannan, ko ba haka bane? Yanzu an ga duka suna cikin masu malaman Allah? Wallahi ba cikin malaman Allah, ba cikin malaman Allah. Ana son mutum da ikhlasi, ka yi abu don Allah, ka jimre, ka samu daraja gobe kiyama wurin Allah madaukin sarki. Amma addininka kana saida shi, guzurinka kana ɓata shi, wani ma guzurin ma bai yi shi ba. Wannan zaka je lahira baka da komi. Shi yasa Allah yake cewa wa qadimna ila ma amilu maza min amal faja'alnahu haba'an mansura. Wasu za su je lahira a zatansu su sun yi alheri, sai sun je Allah ya gwada musu aikin sai haka sha ba ku da komi. Wanda suke yi dan riya ko dan a basu, maza Allah sai ce ku tai gurin wanda kuke gwada ma aikin ku, ku tai ku gani sun biya ku ko ba sun biya ku. Ba ka samun komi. Wanda Allah bai bashi lada ba lahira, wa zai wa isa baka lada? Kai asara. To wannan shine shi aikin Allah, za a yi shi ne ba tare da manufa ba ta samun duniya ko wata ɗaukaka ko wani kamar haka. Duka abin da zai taimaka maka, Alkur'anin nan shi zai sanar da kai wannan. A cikin shi akwai komi da komi: tsarin iyali, shari'a, zamantakewa, ibada, menene. Babu abin da Allah bai sa ba cikin Alkur'ani. Ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in, babu wani abin da muka baro. Kawai abin da ake so ƴan uwa musulmi ku karanta. Kuma mu ga munan tabarkalla Agadas, wallahi in ina kyakkyawan zato ustazai na garin ga duk wanda ka tare ka ce mishi wane zan riƙa zuwa a dan ƙara na Alkur'ani, bai ce maka a'a. Wallahi bai ce maka a'a. Kenan yanzu gobe kiyama ku ne su malamai zai ce a mu Allah muna da wuri muna jiran su, su ne ba su zo ba, ba su zo ba. Sai a ce to me hana ka zuwa? Can ka nemi amsar. Ba ustazkin da zaka tare a garin ga ka ce kana son koyon Alkur'ani, wuraren ga alkhidma, ga wane ne, wasu abokanka ne ma, ko ina ga sunan malamai wanda za su karanta da kai Alkur'ani. In sun maka karatun fassara nan, kaga nan ana tafsiri na wurin, na rantsi da Allah in ka zo mutum biyu ne suke sauraron tafsirin, mutum biyu. Wallahi yau shi ne ake shi na Laraba ko mutum biyu ne suke zuwa. In suka zo.